العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Mu ansa wasu daga cikinsu. Wani ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Don Allah malam, me hukuncin wanda yake shan shayi ko piles don kar bacci ya ɗauke shi lokacin sallar dare, ko dai wani energy drink?" Babu laifi ka sha abin da zai hana ka bacci, matuƙar wannan abin ba haram ba ne, kuma matuƙar baya da illa ga jikinka. Ba kana iya shan kofi ko Lipton ko ataye ko duk wani abin da zai sa ka girgije ka yi ibada, wannan ya halalta. Kamar yadda mun faɗi kuma an tambaya a baya, ya halatta mace ta sha ƙwayoyin da za su hana ta yin al'ada cikin watan Ramadan. Wannan Lajnatu Da'ima ta yi fatawa da wannan, malamai daban-daban su yi fatawa da wannan. Don haka, don ka tsaye da ibadar ka, ya ka halalta ka ɗauki wani mataki wanda baya da illa, baya da cutarwa gare ka. Amma ku sani, wannan ababen sha akwai masu cutarwa, akwai kuma waɗanda in ka zama addicted za su zama illa gare ka, to sai a kauce musu. Ni Allah ya yi ni ba mai shan duk waɗannan abubuwan ba, shi yasa ban san kashe-kashen su ba. Wani ce, "Assalamu alaikum malam, ina tambaya akan riƙe Ƙur'ani lokacin sallah ga mamu, kuma da ƙarin bayani akan cewa amin cikin sallah." Riƙe ƙur'ani malamai ba su son shi saboda shagaltuwa da juya takarda da riƙe ƙur'anin kansa musamman, kaga zai hana ka ajiye hannuwa inda shari'a ta ce ka riƙe dama akan hagu ko ka rungume hannaye. Sannan zai sa kana bin da idanunka, kana bi layi-layi, wanda duk wannan aikin ba na cikin sallah ba ne, na wajen sallah ne. To amma duk da haka malamai sun yi afuwa idan ya zan akwai buƙata a yi. Misali, alaran haddasa ba ta da kwari kuma yana iya tsalle da Suratul Isra'i ya faɗo Saba'i. Kusa kun da cewa iz qala rabbuka lil iz qala to na manta wanda Ibn al-Jawzi ya kawo cikin Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin, wato aya ta wata sura ta shiga cikin wata, ta shiga cikin wata. Akwai alarman da ke haka nan. To in an riƙe Ƙur'ani bayan su, kaga za a taimaka masa, ko kuma ya kage ya kasa tashi, in babu mai kama masa sai a kama masa. Saboda haka irin nan masallacin da muna da gogaggun alarmomi, ƙungiyar alarmomi ta jiha fa ita ke tarawihi da tahajjud a wannan masallaci. To kaga bai kamata irin nan a ce za ka riƙe Ƙur'ani saboda babu buƙata. Amma ko jiya an aiko min fatawa daga wata jiha game da wanda kusan kowane shafi sai ya yi kurakurai kuma babu alarammomi a bayan shi. Sai na ce ku riƙe Ƙur'ani, ku riƙe gyara mishi. Muradi dai a raye daren da sallah. Ya fi ka ce musu ai ku ƙul wallahu da ƙul ya ayyuhal kafirun ku sallama. Raye daren ake so. Cewa amin cikin sallah sunna ne kuma yana da falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda amin ɗinsa ta yi daidai ta mala'iku, Allah zai gafarta masa. Kusan duk malaman musulmi sun yi ijma'i akan amin in banda yan Shi'a. Su kan suka in kace amin sallar ka ta ɓaci. Ba ra'ayi mun yi martani ga kartagin Shi'a na ƙasa akan wannan matsalan ko har ya ce wai amin ba ma larabci ba ce ba, yana wautar da mutane. Abinda ba asalin larabci cikin wurare yana da yawa, ba amin kaɗai ne ba. To amma a tafarkin musulmi duka in banda 'yan Shi'a, an yadda amin ana faɗar ta ƙarshen Fatiha a bayan liman. Liman ma malamai da ya sun ce yana faɗa. Akwai nassoshi, akwai babuka ma na sunna na hadisai akan wannan.
Sannan ce, malam, a mana faɗakarwa da bayani akan masu handame kayan al'umma na buɗe baki. Ina zaton ba ka cikinsu, ka ce Allah ya shiryar da su. Ko nan wurin itikafi ana handame kayan buɗe baki? Ba nan yake nufi ba ko? Ya ce, assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Tambaya: mace ce ke haila kuma tana planning, saboda planning ɗin yanayin hailarta ya canja bisa yadda ta saba, saboda a yanzu haka sau ɗaya, a yanzu yakan zo sau ɗaya sai bayan wani lokaci ya dawo, yaya za ta yi? To na farko dai ta je asibiti ta nemi regularization, a maida hailata ta zama regular. Akwai dabarun da likitoci ke yi. Ƙila idan ƙwayoyi ne aka bata, a canza mata, a mata allura. In allura ce ake mata allura bata karɓe ta ba, a canza a bata copper T ko wani abu, ko kuma a mata wani tsari wanda an san lokacin da al'ada take zuwa, an san sanda yake ɗaukewa. Na biyu, duk lokacin da jini ya zo mata wanda jinin ne na al'ada, to ta ɗauke shi al'ada, ta bar azumi, ta bar sallah, mijinta ya ƙaurace mata. Matuƙar dai jinin na al'ada ne, ko da ko wannan family planning da ta yi shi ya jawo shi. Amma dai kamar yadda na ce, ta yi amfani, ta nemi likita ƙwararra ta ɗora ta akan hanya wadda za ta gyara mata shi. Assalamu alaikum. Wannan ya yi addu'o'i da ya malam, tambaya ta ita ce, ina yawan mafarkin babana ina mai addu'a. Mallam, wace irin addu'a ce ya kamata in yi mai? Ban gane ba, kana mafarkin kana masa addu'a ne? Idan ka yi mafarkin kana masa addu'a, to alama ce ta yana da buƙatar addu'a. In ba ka yi, ka yi, kuma zan ƙara maka, kuma ka ƙara da yi masa sadaka. Wannan tana da kama da wacce. Ya ce, malam, ina da tambaya, don Allah ina so a faɗa min addu'a da zan riƙa yi ma iyayena, saboda duk sun rasu wallahi. Ni ma haka, ni ma nawa duk sun rasu wallahi, ni ma maraya ne irinka. Addu'a wadda za ka lizimta, ina so in yana yiwa duk lokacin da kake cikin sujuda ka yi ta, ko kuma aƙalla kowace sallah ka tabbata ka yi ta, farilla ce ko nafila. Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. In ka tsare wannan, ka sauke haƙƙin su ta fuska addu'a. Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka gafarta min, ka gafarta ma iyayena, ka ji kansu, ka tausaya musu kamar yadda suka tausaya min sadda ina yaro. To wannan ita ce addu'ar da ake so a riƙe. Wannan na karanta tambayarsa ta siyasa siyasa, tarihi tarihi. Bari mu karanta ta, duk da ba lalle mu iya amsa ta ba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ya gafarta malam, ya ƙara imani da arziki da nisan kwana, amin. Malam, shi an samu baraka a tsakanin Sheikh Abdullahi Dan Fodiyo da Muhammad Bello bayan rasuwar Sheikh Usman bin Fodiyo, musamman hana shi Abdullahi isa zuwa ga ɗan uwansa bayan rasuwarsa, da naɗa Muhammad Bello a matsayin khalifa bayan Abdullahi na nan? Sannan canza salon rubuce-rubucen Sheikh Abdullahi zuwa ga abin da ya shafi shugabanci yana da alaƙa da yayansa Usman bin Fodiyo? Allah ya saka da alheri. Kun ji na ce muku tarihi tarihi, siyasa siyasa. Al'amuran shugabanci al'amura ne da ɗai masu ɗauke da fitina, masu ɗauke da rashin jituwa, wanda shi ɗai yake samun sa'an mutane a cikinsu. Duk daula aka kafa ta, za ta cimma wata gaba da za ta cimma wani dalili na fitina. Wanda ya faru ga daular manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa, da bayan khalifancin Usman, da bayan khalifancin Ali. Ya faru a tsakiyar daular Umayya, ya faru cikin daular Banul Abbas sadda ta dare, ya faru a daular Rumawa, ya faru a daular Turkawa, ya faru a daular Salajika, ya faru a daular Usmaniya ta duniya, wadda ta yi riƙon Makka da Madina, wadda ita ce daula ta ƙarshe da ta yi riƙon musulmi na duniya gaba ɗaya. To haka a daular Usman ɗan Fodiyo an samu jefi-jefi da waɗannan abubuwa, wanda kullum abin da muke cewa, A bar su ga masana, ma'ana masu nazarin tarihi su riƙa karantawa suna analysis. Babu laifi in an buga a journal ta ilimi, babu laifi in an wallafa a cikin littafi. Amma wuraren wa'azi irin wannan a zo ana an samu baraka tsakanin wane da wane, ko tsakanin harshe da haƙori ana samun baraka. Haka ne ko ba haka ba? To na biyu kuma, ni ba layi na ba ne. Lallai na so in yi takhassusi kan tarihi, amma na daular musulunci ta farko zuwa daular Banu Umayya. Kuma akan haka na nemi professorship, amma rubuce-rubuce na suka rinjaye ɓangaren hadisi, sai ban samu wancan ba. Musu lokacin da ma na nemi associate professor, na tarihi na nema, sai su wanda suka assessment suka bani na hadisi. Da na zo professor sai na ƙara wasu rubuce-rubuce akan tarihi, duk dai suka ƙi yadda suka bani na hadisi. So amma tarihin daular Ɗan Fodiyo tarihi ne da yana da masana. Akwai professors wanda nan suka ƙware, akwai manyan masu nazarce-nazarce, akwai cibiya ta nazari kan ayyukan Ɗan Fodiyo, ita ce cibiyar Center for Islamic Studies. Don haka mai son bincike ya je ya bincike waɗannan abubuwan. A History Bureau komai akwai, a nan Center for Islamic Studies akwai History Department a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, na tabbata a SSU ma akwai. To saboda haka mai neman bincike da nazari ya je bincike, amma a daina kawo wannan a wurin wa'azi. Ina jin akwai wata magana da na yi can baya da ya so ya rataye da ita. To ina son in kan ku cewa a daina kawo waɗannan abubuwa a wuraren karatu. Ya ce salam, Allah ya ƙara mana lafiya. Malam, halatta idan wasu malamai sun tabbatar an ga wata amma sarki bai ce ba, mutum yana iya aje azumi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tudahhun. Hadisi ne da malamai suka inganta. Azumi ana yin sani radda mutane ke azumi. Shan ruwa, idi karama kenan, ana yin sani radda mutane ke ajewa, radda mutane ke shan ruwa. Haka layya. To saboda haka wannan ya nuna harka ganin wata harka ce ta gama garin musulmi, ta al'umma gaba ɗaya, a tafi tare, a fara tare, a aje tare, a tsaya tare. To duk ka ba da ƙofar wani ya ba da sanarwa an ga wata, wanda adda ƙwarorin mutane, ƙila mai mutum 20,000 ko 5,000 ko 100,000. Wace ƙungiya ta fi kowace girma a Najeriya? Ko ka ce Nasfat, ko ka ce Izala, ko ka ce Tijjaniya, ko ka ce duk wanda za ka ce, to ita kaɗai ba ta yi constituting rabin musulmin Najeriya ba. Haka ne ko ba haka ba? To in ta ɗaukan makanta za ta ba da ganin wata, raba kai za ta yi. Don haka mafi a'ala mu tsaya yadda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an ga wata, annabin ake faɗa ma, in ya amince ya faɗa ma mutane. Alhamdulillah, mai alfarma sarkin musulmi, don kauce mafitina, ya shigo da kusan dukkan malamai cikin harkar ganin wata. Yanzu in ka ga wata, in kai mabiyin Izala ne, kana iya kiran Sheikh Sani Yahaya Jingir ka faɗa masa, ko ka kira Sheikh Bala Lau ka faɗa masa. In kai mabiyin Tijjaniya ne, kana iya kiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko 'ya'yansa wa'anda a halifofinsa. In kai mabiyin Kadiriya ne, kana iya kiran Sheikh Qaribullah. Duk inda malamai suke ma, har waɗanda ba su izalar, sunayen suna nan da lambobin wayar su. Jibi za ka ga an fitar. Duk wanda ka sanar zai sanar da sarkin musulmi. Idan aka tattauna tsakanin su malaman tare da kwamitin ganin wata, wannan na sha ɗauka, ni ba ni cikin shi. Sokoto an yi ta liƙa min magana ganin wata, ban taɓa zama cikin kwamitin ganin wata ba, la na Sokoto wala na ƙasa. Amma ai ta ce Allah sa Mansur zai bari mu yi sallah. Zato aka yi ni ke ba sarkin musulmi shawara game, ba ni ma cikin masu ba shawara a kai. Amma na yadda da waɗanda ya sa. Da girma wazirin Sokoto na ciki, sarkin malamai tun bai zama sarki mai shi ma tun bai zama waziri ba suna ciki, manyan malamai suna ciki, wanda mun yadda da imaninsu, ba mu zaton su yi misleading ɗin. To in sun taru sun tabbatar wata ya tabbata ko bai tabbata ba. Matsalar da ke faruwa ko da ta yi ta faruwa a can ba ita ce, sai wani ya bugo waya ya ce an ga wata, an ga wata a Dange, kuma ta faru a Dange ɗin, ko kuma an ga wata a Bunza, kuma ta faru a Bunza ɗin. A je Dange a yawo ko ina a rasa ina wanda suka ga wata, a je Bunza a yawo ko ina a rasa ina wanda suka ga wata. Kuma wani ya bugo ya ce wallahi duk mun gan shi, mun kai mu 30.
In an je tantancewa a rasa. Saboda haka mafi kyau babbar al'amarin nan yadda yake ga hannun masu shugabanci wanda ke bi su tantance. Ba ni zaton ba wanda Allah ya masarauta irin sarkin musulmi ba, ina zaton ko sarkin tasha a garinku aka ɗora masa al'amarin ganin watan al'umma, ba ni zaton haka ɗai da gangan ya sa su lalata azumi ko su yi azumi sadda ba a ce ba. So mu tsaya bisa ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yaftiru an-nas wal adha yawma yudhi an-nas. Wannan shine mafi ala. Akarmaka Allah, ka sake karanta mana wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka al-janna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fatalaqa.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Waɗannan su ne ayoyin da Allah mai ja jiya a tsakiyar fassarar su lokaci mana muka dakata. Baka za mu sake bi ta kansu tare da fidda fa'idodi da ke cikinsu, sannan mu yi gaba insha Allah. Allah ta'ala ce wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Muka kira Adam da sunansa, Allah ya kira shi ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ka zauna kai da matarka cikin aljanna. Malamai suka ce wannan kalma ta uskun ta nuna daman wannan shigar ba ta dindindin ba ce. Allah ya tsara Adamu zai fito, amma sai Allah ya sanya wata wasila wadda da ita zai gano wanda za a jarabce shi da shi idan ya taho duniya, shine Iblis. Uskun suka ce lafazin kansa yana nuna wato ka natsu zuwa wani lokaci ne, ila mudda. Wa kula minha ragadan, a yayin zaman ku cikin aljanna ku ci kuna masu jin daɗi, haisu shi tuma duk inda kuke so. Aljanna kuma ba sai an faɗa maka ba, duk abin da ake so na daɗi akwai a ciki. Wala taqraba hadhihi shajara, amma kada ku kusanci wannan itaciya. Sai Allah ya faɗe ta kuma ya nuna ta. Fatakuna min adh-dhalimin, sai ku zamo cikin azzalumai. Don haka duk abin da a aljanna halal ne banda itaciyan nan a gare ku. Shi kuma ɗabi'ar rai, abin da an ka hana shi yake sha'awa. Duk abin da a aljanna halal ne, haram guda ɗaya ne. Da cewa aka yi duk abin da a aljanna haram ne, wannan bishiyar kaɗai ce, to kaga da an takura wa mutum ko, amma sai ya yi haƙuri ya tsaya gare ta. To sai aka ce duk halal ne banda itaciya guda. Allah ce fa azallahuma ash-shaytanu anha, sai shaiɗan ya gusar da su daga aljannan nan. Fa akhrajahuma mimma kana fi, sai fitar da su daga abin da suka kasance a cikinsa. Ta hanyar mi? Kamar yadda Allah ya faɗa wa tayar, fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaiɗan ya yi musu waswasi, ya sa musu shakku. A to wai don me aka ce kan mace wannan ita? Me ya bambanta ta da sauran? Wani daɗi na musamman gare ta. Haka dai ya rinka ƙawata musu har sai da ya sa, har sai da ma musu rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, fadallahuma bi ghurur. Ya rantse musu da Allah nasiha yake musu, ya ruɗe su cewa ita ce shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Wannan itaciyar, abin da Allah ya hana, ya sa Allah ya ce kar ku ci ta, in an ci ta ba a mutuwa ba, tabbata ake yi.
So da za ku ɗanɗane ta sau guda, shi kenan ba ku ba mutuwa. Shi ko ɗan adam ka san shi ma adamun kansa ba abin da wato bil adama baya so kamar mutuwa. To kuma gashi a daɗi a ce daɗin zai tabbata. Sannan ya rantse da Allah. Shi ko kaga ga tunani, ya za a yi mutum ya rantsuwa da Allah alhalin ƙarya yake? To amma sai ya ruɗe su. A nan malamai na alaƙanta almutasabbib da almubashir. Kaga Allah ya ce fa'azallahuma shaitan ana fa'akhrajahuma, aka ce shaitan shi fitar da su. A hakika ne shi fitar da su? Ba shi fitar da su ba, shi dalilin fitar su. Su suka fitar da kansu, domin da ya ce kar su ci, da ba su ci ba suna fita. To waye mubashir? Waye laifin? Su suka yi. Waye jawo aka yi laifin? Shaidan ya sa aka yi. To duk hukuncin su ɗaya. Don haka idan aka zo ga kisa aka samu mutasabbib da mubashir. Mun yi wannan a farkon Ramadan ko? Mun har muka ba da misali da ka tarar da mutane biyu suna faɗa, sai ka shiga gida cikin ka ɗauki bindiga ka ba guda, sai ya harbe ɗayan. Daman ka lura ya riga ya fusata. To mutum nan suka yi kisan? Mutum biyu, da mutasabbib da mubashir. To suna da hukunce-hukunce mabambanta, amma dai sun asalin su abu guda ne. Sai Allah ce wa qulna, kuma Allah ce mimma kana fihi, daga ni'imar da suke cikinta. Duk an nuna maka girman daɗin abin da ke cikin aljanna. Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, muka ce musu ku jido, ku sauko, kuna sashen kuna adawa da sashi. Da kun zauna aljanna, aljanna babu gaba, aljanna babu ƙiyayya. Da amma Allah ya riga ya faɗa fa azallahuma. Asalin zalla ita kuma ita ce khati'a, laifi yasa suka yi laifi. Amma mun faɗa muku a kira'an Hamza ce fa azalahuma, sai ya gusar da su daga aljanna. Wannan aya ta nuna cewa adawa tsakanin bil'adama halitta ce, ɗabi'a ce, ita ce tushe. Ihbitu minha wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauko sashen kuna gaba da sashi. Don haka samun fati daban-daban, samun club daban-daban, samun ƙungiya daban-daban, samun ƙabila daban-daban masu gaba da juna, samun ƙasashe daban-daban, Rasha da Ukraine, Isra'ila da Falasɗin, waɗannan abubuwa ne natural. Allah ya ƙaddara su, amma ya umarce mu mu yi jihadi makanmu mu hana su faruwa. Amma tushe ne rikici tsakanin mutane. Saboda in ka zo ga gida ka tarar da wani da wani suna rigima, it's normal, kawai ka sasanta su, ka yi musu wa'azi su ji tsoron Allah su daidaita. Walakum fil ardi mustaqar, Allah ce kuna da matabbata a ƙasa, wa mata'un, kuna da jin daɗi. Da Allah ya tsaya nan da ba a mutuwa, da nan ƙasa za mu tabbata, kuma da ta kuntata ta takura muna. Domin da yanzu Sokotun nan daga zamanin ɗan Fodiyo zuwa yanzu ba ta zaunuwa, ba maganin da zai zaunu. Yanzu a ce duk wanda an makabartar Giginya ya taso, makabartar Girabshi duk su taso, makabartar Gabas duk su taso, makabartar Gwiwa duk su taso, kuma kowa ya hito ya koma gidan shi. Mu muna nan kuma mu ci gaba da haihuwa. Ya za a kasance? To haka Allah ya tsara, amma sai ce ilahin, zuwa ɗan wani lokaci. Don haka kowa zo duniya ya zo ne ilahin, zai barta. Kowa taho duniya ya taho ne da wani ɗan allocation na lokaci da Allah ya bashi, in 30, in 40, in 60, in 80, in ma 150 gare ka dai za su ƙare ka mutu. Kuma in ba su ƙare ba, ka dawo a isko ka kan gadon jinya yashe yadda ka san ragga, da ka da wani amfani. To shi yasa da zilla gara mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam har addu'a yake yi, wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka minha ghayra maftun. Allah, in fitina ta taso, ka karɓi raina kar in zan cikin masu fitina.
Saboda haka in mutum ya wuce wani wasu shekaru, to rayuwa ba ta da amfani ko ba ta da daɗi. Shi abin da ake fata idan mutum ya tsawon rai, ya zan an bar masa harshe da zuciya. Harshe don ya yi zikiri, zuciya don ta koma ga Allah. Duk abin da aka karɓa cikin jikinsa da sauƙi. To da ya rasa ɗayan biyun nan ko dukansu, shikenan rayuwarsa ba ta da amfani. Amma duk da haka yub'asu ala ma kana alaihi. A cikin azumin nan uban dawakin ƙwannawa ya bani labarin wani mahaukaci da yake nan yankinsa, nan cikin ƙwannawa. Kun san ƙwannawa, hanyar fita gari ta hanyar Kano. To yana ɗan da irin hankalinsa na tsintar abubuwa yana saidawa, amma dai mai taɓuwa ne, kuma ba wanda ya san inda ya fito. Sai ya faɗi baya da lafiya, aka kai shi clinic, aka fara sa masa ruwa. Uban dawaki zo ya ziyarce shi, sai ya ce masa, "Wallahi ku daina samun ruwan nan, aikin banza ne kuke, kuna kashe kuɗin ku, mutuwa zan yi." Sai ce, "Insha Allah baka mutuwa." Can sai ce, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Shi ke nan sai Allah karɓi ransa. Duk tsawon wannan lokacin da yake hauka ba a rubuta masa komai, an ɗauke masa alƙalami, don mahaukaci ba ya da alƙalami. Amma kafin taɓuwar ta same shi muminin ƙwarai ne, baka sai Allah ya masa ciko da imani. Ba ƙaramin darasi ke cikin wannan labarin, cikin azumin nan ta faru. Har kuɗinsa da aka ciro aljihunsa sai da ya gwada mu. Allah ya ji kansa, ya ji kan musulmi, Allah ya sa mai ƙarshe mai kyau. To kuma cikin darasin da ke cikin wannan, ashe ko ba a mutu ba ana shiga wani yanayi. Don ka roƙi Allah ya karɓe ka da imaninka, sannan ya maka rufin asiri a ƙarshen rayuwarka, ya sa ƙarshen ka ya fi kyau akan farkonka. Allah ka mana ƙarshe mai kyau. Allah ya ce, "Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin." Dukkan ku in kun je duniya kuna da matabbata kuma kuna da ɗan jin daɗi zuwa wani lokaci. Wannan ya nuna kenan ba Adam kaɗai ake magana da shi ba, har da mu zuri'arsa da ke cikin jikinsa. Kaga dai Allah ta'ala ce, "Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum." Kaga duk ya nuna ana magana da majmu'a ne, bil adama gaba ɗaya. To da yake annabi Adam ya yi laifi kuma har an hukunta shi, sai Allah ya ba da ƙarshen maganar, ya ce, "Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat." Sai Adamu ya karɓi wasu kalmomi min rabbihi, daga ubangijinsa. To tunda ko daga Ubangiji ya same su, babu shakka kalmomin nan za su amfane shi. Fataba alaihi, sai Allah ya tuba a kansa. Innahu huwa tawwabur rahim. Hakika Allah mai yawan karɓar tuba ne kuma mai yawan jinƙayi ne. Kenan wannan kalma ta tuba ce, ta istighfari ce. Malamai sun kawo ra'ayoyi daban-daban a cikin tafsirai. Akwai har masu shigar da aƙidunsu a ciki don su barrantar da kalimatin ɗin nan. Akwai wanda suka ce wai a sawun al'arshi ya ga, a ƙafafun al'arshi ga rubuta Muhammadu Rasulullah. Sai ce, "Allah, don mai sunan nan da ka rubuta, Allah ka yafe min." Kaka suna so su kare tawassuli da zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ka ba wata ruwaya mai kama da haka cikin abin da malaman hadisi suke ruwaitowa. Wasu suka ce a'a, kuka yayi ta yi, yayi ta addu'a, shine kalimatin. Wasu suka ce a'a, da na sani yayi, ya tsorata. To duk abin da zai wadatar da mu da wannan, mu koma cikin Qur'ani mu ga fassarar wannan aya. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ga abin da Allah ya faɗi sun faɗa. Qala rabbana zalamna anfusana. Sun kira Allah suka ce, "Ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu." Amma kaga nan sai Allah ta'ala ce, "Fatalaqa Adamu min rabbi." Shi Adamu shi ya karɓi kalmomin, amma da shi da wa suka maimaita? Da shi da Hawwa, saboda tare suka yi laifin. To shi yasa malamai suka ce wannan addu'ar, komai girman zunubinka, idan ka yi ta da zuciya guda kana neman gafara, Allah yana yafe maka. Ko da ko ka gudo ne daga wurin jihadi, laifi ne wanda babu kamarsa.
Ana jihadin musulunci ka tsere, kamar ka ce jama'a musulunci ya yi rauni, jama'a duk ku dawo, don in ka gudu ka ce wasu su gudo. Wajibi ne ana jihadi ka tsaya. To kowannen laifin kai in ka dawo ka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam tarhamna, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Tana da kama da waccan ta Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. To duk lokacin da kai ka ce Allah na yi laifi, ban kyauta ba, na zalunci kaina, Allah ba mai yafe min laifin nan in ba kai ba, Ubangiji ina roƙonka ka yafe min, ba zan ƙara ba. To komai girman zunubi in kai haka Allah na yafe maka. Shi ma Annabi Musa ya irin wannan ko, qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, Allah ce faghfara lah. Su annabawa suna wannan. Annabi Yunus Allah ce wa dhannuni idh dhaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham. Sai ce wa kadhalika nunjil mu'minin. Duk inda mumin yake yi wadda Yunus ya yi, annabi Zunnun, to lallai za mu tsiratar da shi kamar yadda muka tsiratar da Zunnun. Shi yasa annabi sallallahu suke cewa ma da biha makrubun illa farraja Allahu anhu. Ba wanda ke shiga damuwa ko wace iri ce ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, sai Allah ya ɗauke mai damuwa. So wannan shi ma naƙali ne, gashi nan na baku shi kyauta. Duk wanda ya shiga damuwa, musamman mata jama'a, muna fasa su cikin damuwa fa. A kullum average sai na samu mace uku masu koke game da mazajensu a kullum. Ina faɗin average, ma'ana aka iya samun biyu, amma aka iya samun biyar, bakwai, har fiye da haka rana guda. To su alƙalai fa ya suke ji? Mu almajirai wanda ana ganin muna kusa da al'umma, wata za ta kira don ka bata shawara, wata za ta kira ne ma kawai don ka ɗan karanta mata wasu ayoyi, ka bata shawara, ka mata nasiha ta haƙuri, zuciyarta ta huce. Wata kuma tana so ne ka kira mijin ka yi magana shi. Wata so take ka shiga tsakaninta da shi da iyayenta, yana zalunta ta, yana takura mata, yana wahalar da ita, kuma uwayenta sun ce wallahi in ta bar gidan shi ba ta ba su. To duk wadda a cikin irin wannan yanayi, abu na farko da nake ce mata, ki ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ki yawaita faɗin haka. Na farko Allah zai kure mata damuwa, na biyu Allah zai kawo mata mafita. So duk wanda a cikin damuwa ko wace iri ce, ya riƙe wannan addu'a ta Zunnun, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ko kuma ta Annabi Adam, rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Akwai irin ta cikin hadisi, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran wa indahu la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wato ubangijin mu ya kamata mu so shi jama'a, ba mai ƙaunar mu kamar shi. Mu ke laifi, amma shi ke gwada mana ya za mu fitar ga laifi. Kuma idan mun bi wannan ƙofar, labudda zai gafarta mana, zai kuma yaye mana damuwa. Sai Allah ce qulna habitu minha jami'a. Baka karanta shi ba.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
والذين كفروا.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ce qulna habitu minha jami'an. Dazu Allah ce qulna habitu wa qulna habitu ba'dukum li ba'd. Nan kuma sai Allah ya ƙara taukidi ce qulna habitu minha jami'an, ku fito gaba ɗayan ku. Kaga dawa dawa, asali da Adamu da Hawwa, amma kuma da waɗanda suke ɗauke da su, domin da ba su fitan ba da fa can za a haife mu ba. Da yanzu ne ba gidana na can cikin aljanna ina wata yawa ba. To sai aka ce su zo su haife mu a nan duniya. Qulna habitu minha jami'an. Wannan kalma ta jami'an Taukidi ce, ƙarfafa magana ce. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan shari'a ta zo muku daga gare ni, daman shine mai bada shari'a. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda ya bi shari'a ta, inji Allah, to wa'annan ba su da tsoro, ba su da sunu ko bakin ciki. Yanzu Adam ya yi laifi, kuma ba shi kaɗai laifin ba. Allah ya faɗa, fa'akala min hako fabadat lahuma sau'atuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna fawaswasa lahuma. Su biyu suka yi laifi. To sai Allah ce ku sauko da ku da zuri'arku, ina shirin aiko muku da shiriya wadda za ku rayu da ita. To a can ɗin kar ku iri yadda kuka yi a nan. Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta a can duniya, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wato abinda ba a so ɗayan biyu ne, ko ya zan yana gaba, yana gaba tsoronsa ake, ko ya zan an wuce shi da na sani da bakin ciki ake a kansa. Sai Allah ya ce to ko can ɗin in kun tafi, duk laifin da kuka yi, in dai kun bi shari'ata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Zan ɗauke muku damuwa, zan ɗauke muku tsoro. Amma wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Cikin ku za a samu wanda suka yi kafirci, suka ƙaryata ayoyi, za mu aiko sako, za su ce ba su yarda ba. To waɗannan ashabun nari su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, za su tabbata cikin ta, ba za su koma aljanna ba, za su tabbata a cikin wuta. Anan ya kamata mu karanta wasu fa'idodi daga littafin Sa'adi da na almajirinsa Usaimin. Na Sa'adi kusan mafi yawan abin da ya faɗa ya fito a cikin tafsirin da muka yi, amma bari mu duba shi Malam Usaimin, Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Malam Usaimin ya ce cikin fa'idodin waɗannan ayoyi da aka karanta, na farko, bayanu fadli Adama alal mala'ika. Wajhu anna Allah amara al mala'ikata yasjudu lahu ta'ziman lahu. Bayanin cewa Annabi Adam yana da fifiko akan mala'iku. Saboda me? Saboda su aka ce su duka su yi masa sujuda. To bai faɗaɗa wannan magana ba. Masu faɗaɗa ta suna cewa to gaba ɗaya jinsin bal'adama ya fi jinsin mala'iku. A ce ya za a yi haka? Mu muna zunubi, muna ɓarna, su ko ba su ɓarna, ba su zunubi. Sai aka ce mu salihan cikinmu ba su ɓarnar, in kuma sun yi suna tuba. Su ko ɓarnar ma hana su aka yi, ba su iya yin ta. Duk da yake matsala ce da ba ta rasa alaƙa da falsafa, amma Ibn Abil Izz Al-Hanafi cikin sharhin Tahawiya ya tattauna tattauna mai kyau mai ma'ana, don haka ku koma gare shi. Yace wa minha anna sujuda li ghayri Allah idza kana bi amri Allah fa huwa ibada. Sujuda ga wani Allah, idan Allah ne ya ce ayi, to ibada ne. Kun fahimta? Domin ai da shaidan bai yi ba sai aka ce ka kafirta. Saboda me? Saboda umarnin Allah ya bijire, ba saboda ita ainihin sujudar ga wanda za a yi mai ita ba. Sai ya kawo wani misali, ya ce ai abin da Allah ya haramta yana iya sa wani ya yi shi, sai ya zama shi a gurinsa wajibi ne. Sai ya ba da misali da kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da Allah ya gwada masa a mafarki yana yanka ɗansa. Ba domin mafarkin annabawa shari'a ne ba, halal ne mutum ya kama ɗansa ya yanka. Amma da Ibrahim alaihi salam ya ga wannan, me ya faru? Ya kira ɗansa, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha Allah min as-sabirin falamma aslama وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين وفديناه بذبح عظيم. Kaga yanka ɗanka haramun ne, amma da ke Allah ya umarce ce ka tahi ka yi, Ya halatta. Don haka sujuda ga wani Allah haramun ne, amma da Allah ya ce mala'iku su yi, ya zama wajibi, ibada ne su yi. Yace kuma daga cikin fa'idodin wannan aya, yace Iblis wal iyazu billah jama'a sifati zammi kullaha. Shaidan duk wata sifa wadda ba a so akwai ta tare da shi. Yace al-iba'u an al-amr, an sashe yace bai. Al-istikbaru an al-haqq, yayi girman kai daga gaskiya. Wa alal khalq, yayi taurin kai akan halitta. Wal kufr, ga kafirci. Sai ya ci gaba da kawo su, yace kai babu ma kamar cewa da ana khairun minhu. Fastakbara fi nafsihi, ya gwada ya fi Adam, ya nuna shi ya fi kowa. Wa haqqara ghayrahu, ya tozarta wanda ba shi ba. Wal kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Yace dama abin da girman kai shine ka ƙi gaskiya ko ka tozarta mutane, ka raina mutane. To sai ka wani iskali a nan, yace fil ayati in qala qa'ilun fil ayati ishkalun, wa huwa anna Allah ta'ala lamma dhakara amra al mala'ikati bis sujud wa dhakara annahu sajadu illa iblis, kana zahiruha anna iblis minhum wal amru laysa kadhalik. Yace aya akwai dan abin da ke rikitarwa a cikin ta, shine da aka ce mala'iku su sujuda sai suka yi, shi bai yi ba. Yace wannan ya nuna ga zahiri kamar yana tare da su, to ya abin yake ne? Yace wal jawabu anna iblisa kana musharikan lahum fi a'malin zahiran, tare suke ibada da mala'iku, tare suke komai. Don haka da Allah ya bada umarni, umarnin ya shafe shi. Yace fa kana tawjihu al-amri shafi shamilan lahu bi hasabi adh-dhahir, ga zahiri in an ba su umarni yana ciki. Wa qad yuqalu inna al-istisna'a munqati'un, wal istisna'u al-munqati' la yakunu fihi al-muthanna min jins al-mustathna minhu, la yakunu fihi al-mustathna min jins al-mustathna minhu. Istisna'u munqati' kace kowa na nan in banda jaki, to ai jaki ba kowa ne, jaki ba mutum ne. Fasajadu illa iblisa, sun yi sujuda kawai jaki iblisu shi bai sujuda ba. Kun bayyanta? Sai zan munqati ne, don haka ayar ma bata nuna yana ciki ba. Amma dai mun yi muku bayani ai cewa a suratul Kahfi Allah ya faɗi asulinsa, yace illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Yace to ga wani iskali kuma, in kace kaifa yakunu alqawlu sayyu anna jannatul khuld ma anna man dakhala la yakhruju min wadi ukhrij min adam. To ya aka yi mun ce aljanna dai ce wadda za mu koma, ita ce Adam ya fito. To ai Allah ya kira ta jannatul khuld ta tabbata, ya aka shi Adam ya shiga ya fito? Wannan tabbata tana da ma'ana ko ba ta da ma'ana? Fal jawab anna man dakhala jannatul khuld la yakhruj minha ba'da al ba'th. Bayan aiko manzanni kwas shiga jannatul khuld bai fita, amma kafin kaka ba haka bane. Sai ya kawo baitukan nuniya na Ibn Qayyim, yace fa hayya ala jannati adnin fa innaha manaziluka al-ula wa fiha al-mukhayyam. Manaziluka al-ula, wurin zaman ka na farko, aljanna nan taka ta farko, can zaka koma. Zaka jama inda muka fito ne ake son mu koma, amma wasu mu ba za su koma ba saboda sun yi kafirci. Sannan daga cikin fa'idodi da mala ya kawo, yace annan nikaha sunnatun qadimatun منذ khalaqa Allahu Adam wa baqiyat fi banihi min ar-rusul wal anbiya'i wa man dunahum, kama qala ta'ala wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Yace ya nuna aure da daddin abu ne, tsohuwar sunna ce ga halitta tun da aka halicci Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, nafsan an nafs, ba Adam aka faɗi ba. Ya ayyuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha, ita nafsu din, zawjaha. Don haka aure tun daga annabi Adam aka fara shi, ya ci gaba manzanni da annabawa da duk wanda ba su ba sun yi aure. Don haka muke kalubalanta masu ce annabi Isa bai aure ba, su kawo dalili. Tunda Allah manzanni ya kawo gaba ɗaya ce wal qad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya.
Mun aiki manzanni gabaninka, mun sanya musu mataye, mun sa musu zuriya. Wato Malam Usaimin shi ma ya cika tone-tonen matsaloli. Ya ce to fa in qala qailun zawjatuhu bintu man, in aka ce to ita Hawwa'u da yawa ce, fal jawabu anna khuliqat min dhilli, sai mu ce a'a, daga awazarsa, daga haƙarƙarinsa aka halicce ta. Fa in qala idan takunu bintan lahu fa kayfa yatazawwaju ibnatahu, to in haka ne ta zama ɗiyarsa, ya za a yi aure ta? Yace fal jawabu anna lillahi ta'ala an yahkuma bima yasha. Shikenan, Allah na da iko ya hukuncin da ya so, kuma ya halitto ta daga gare shi don ta zama matarsa, kuma ya haramta mutum ya auri ɗiyarsa, amma ita da ya halitto daga gare shi bai haramta masa ita ba. Yace fa kama abaha an yatazawwaja al-akhu ukhtahu min bani adam al-awwalin, kadhalika abaha an yatazawwaja adam mimman khalaqaha Allah min dil'i. Kamar yadda a can farko an yadda ɗan uwa ya auri ƙanwarsa tunda babu wasu in ba su ba, to haka aka yarda ya aure ta duk da yake daga jikinsa aka kago ta, ko da ka ɗauka hukuncin matsayin ɗiyarsa ce. Ya ce daga cikin fa'idodin wannan ayoyi akwai cewa wato aljanna na can cike a tumbatse da kayan daɗi, kuma babu wani yanki nata inda babu kayan daɗi. Ya ce saboda cewar da Allah haisu shi'tuma, duk inda kuke so, ya ce fi zamani ne, don makan ɗin a cikin aljanna suke da. Don haka babu wani lokaci, babu rani, babu damana cikin aljanna, ko yaushe akwai abinci. Yace kuma wannan ayoyi sun nuna mana Allah na jarabtar ɗan adam da abin da ya san zuciyarsa na ratayuwa gare shi. Domin ba haka ba, icen ya guda duk aljanna a haramta komai banda ƙwara guda, to da haramta ta an san zuciya za ta rataye gare ta. Yace kuma wannan ayoyi sun nuna mana cewa duk wanda ya ma Allah laifi kansa ya zalunta. Don Allah ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimi. Ashe duk wanda ya saba ma Allah ya zama azzalumi. Shi yasa da Annabi Adam ya zo roƙon gafara sai ce rabbana zalamna anfusana. Don haka duk lokacin da ka saba ma Allah ka ɗauke kanka azzalumi kuma ka roƙi Allah afwa. Yace wa minha anna ash-shaytana yaghurru bani adama kama gharra abahum hina waswasa li adam wa Hawa wa qasamahuma inni lakum la minan nasihin. Wato wannan aya wa'azi ce gare mu gaba ɗaya daga hudubar shaidan. Irin hudubar nan da ya riƙe ba kakanmu har ya fidda shi daga aljanna, ita yake mana yanzu don kan mu koma cikin ta, sai mu yi hattara. Yace wa min fa'id al-aya anna ash-shaytana aduwwun lil insan, wannan kuma mun riga mai magana sa. Wa minha anna al-jannata fi makanin 'alin liqawli ta'ala ihbitu, aljanna sama take, don Allah ce a sauko. Yanzu kuma in zamuna kuma tattaka za mu yi mutai. Wa minha annahu la yumkinu al-'ayshu illa fil ardi li bani adam. Mala ya wani istibati cikin wannan aya cewa da ala walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, sai ƙara da wacce aya ta Taha fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Yace duk ƙoƙarin da kaga duniya na yi, wai sai an gano wata duniyar da za a rayu, ce ba za a samu. Fil ardi, Allah ce nan dai za ku rayu, nan za ku mutu, ko kuna so ko ba ku so. Duk leƙi-leƙin ku za ku yi ku dawo, amma matabbatar ku cikin ƙasa ne. Wannan fahimtar Sheikh Uthaymeen ce. Sannan kawo annahu la dawama li bani adama fi dunya li qawli ta'ala wa lakum fil ardi mustaqarrun. Ina da mun sharhi mun faɗi wannan. Sannan ya zo yi maganan shi kansa tuba, da yadda Allah yake karɓan tuba, da ni'imar Allah ga mutum akan tuba. Ya faɗi cewa tuba iri biyu ne. Na farko, Allah ya yi maka dacen Ka yi sha'awar tuban, ka yi da na sanin laifinka. Ya ce wannan shi ne rabo na farko. Na biyu, ya baka damar ka roƙi gafara kuma ya yafe maka. Fataba alaihi, kamar can da Allah ta'ala ce ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim, sace liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Allah ya ba su izinin tuba don su tuba. Kaga Allah ya buɗe musu ƙofar su yi tuba, amma kafin nan ba cikin tuba suke ba. Wannan ba a nan muka karanta a cikin karatu Sahih Bukhari ne ko kafin azumi mun karanta hadisin Ka'ab ibn Malik. Sannan ya ce daga cikin fa'idodin waɗannan ayoyin, annal insana idza sadaqa fi tafwid al-amr ila Allah wa ruju' ila ta'ati Allah fa inna Allah ta'ala yatubu alayhi. Idan mutum ya koma ga Allah da gaske, to labudda Allah zai tuba gare shi, Allah zai karɓa tubansa. Yace wa minha ithbatu hadain al-ismayn al-karimain at-tawwab war-rahim wa ma tadammanahu min sifatin wa fi'l. Sunaye ne tabbatattu na Allah, kuma abin da suka kunsa na sifa tabbatattu ne ga Allah. Ana kiran Allah at-tawwab, amma ba kiransa ta'ib, da sunansa ba ne at-tawwab. Ba a kiransa rahim, amma ar-rahim. Da kana iya sa ɗanka suna Abdul Tawwab ko Abdul Rahim. Wa minha ikhtisasu Allah bit-tawbati war-rahma bidalili damir al-fasl. Yace wannan ayo sun nuna mana babu wanda ke tuba ga bawa sai Allah. Yace innahu huwa, wannan damirul fasl din ya nuna al-ikhtisas. Fataba alaihi, da Adam yayi tuba sai Allah ya karɓa tuban, sai ce innahu huwa, shi din ne mai karɓar tuba, ma'ana ba wanda ke tuba in ba shi ba. A yi Qur'ani wurare da yamma ya tabbatar da wannan. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Don haka duk wanda ya ce ya ku kana na gafarta muku, mayaudari ne. Ya ku mutane Yola na gafarta muku, kai awa dama wai malaifi. So shehunan da ke ganin sun isa su ba da gafara, shi ɗan da ke ruɗe su. Kuma wannan shi ne tafarkin Kiristoci. Za ka je fafaro mai gafarta ma. Yanzu da fafaro mai zo Najeriya ba duk Kiristan Najeriya ya samu gafara. Amma wasu su suna can sun koma ga Allah sun gane kurinsu, suna ta suna ɗanɗana kuɗinsu. To duk wanda ya ce zai yafe maka laifinka ko ya gafarta maka zunubinka na tsakaninka da Allah, wallahi yaudar ka yake. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wa yake gafara zunubi in ba Allah ba? Babu shi. Saboda haka jama'a, kowa ya koma ga Allah, shi an mafita. Yace amma rahama wani na yi, gafara Allah kaɗai ka. Yace amma rahama wani na yi, jinƙai tausai wani na yi, amma gafara Allah ɗaya ke gafara. Kai kana iya afuwa, shine yafiya, amma gafara, gufranu dhunub, sai gafiru zambi wa qabilu tawbi shadidul iqabi dhi qawli. Malaci sanan cikin fa'idodin waɗannan ayoyin akwai cewa Allah kaɗai ke ba da shari'a. Yace don cewa da Allah ya fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Don haka duk wanda ba Allah ba sai dai ya nuna maka, amma a shiryar da kai aiki ne na Allah. Wannan ƙarar yake don Allah ta'ala ya gaya ma annabinsa akan matsalan baffansa da ya samu damuwa akan shi, yace masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Duk ƙoƙarinka Allah ya san wa zai shiruwa, kuma shine mai shiryawa ba kai ba. Haka da ya zaton wasu mushrikai ba za su musulunta ba, har ya furta wata magana sallallahu alaihi wasallam ko ya kudurta a ransa, sai Allah ya ce masa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Malai ce kuma daga cikin fa'idodin waɗannan ayoyi akwai cewa duk wanda ya bi shiriyar Allah zai samu aminci.
A gabansa da bayansa. Don Allah ta'ala ce faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Don haka in kana bisa shari'a, kana bisa aminci. Yace kuma daga cikin fa'idodin wannan aya shine in za a bauta ma Allah, a bauta masa da abin da ya aiko. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Kun fahimta? Shari'a ta zo daga wurin Allah ta hanyar wa? Ta hanyar annabawa. Amma mutum ana musulunci, annabi ya karantar da musulunci, sahabbai sun yi, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, tabi'u tabi'i tabi'i, tabi'u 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 tabi'i, tabi'u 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 tabi'ina. Shekara 1000 ana musulunci, sannan a yi kakan wani, sannan a yi ubanai, sannan a haihe shi, sannan ya girma ya zo ce, eh, ni ma an bani wahayi zuwa gare ku. Wallahi wannan mayaudari ne, mayaudari ne. Sannan malai ce daga cikin fa'idodin wannan aya akwai cewa idan mutum ya haɗa kafirci da ƙaryatawa, to zai tabbata cikin wuta har abada. Gaskiya bayanin dai anan mai tsawo ne, shawarta a ce mu karanta shi, amma ina ga lokacin ba zai ba da damar mu karanta shi ba. Amma dai abin da yake nufi, wato idan kafirci arzan ya zo, mutum zai zama falle ɗaya. Amma idan juhud ne, ganganci ne, to falle biyu ne irinsa tun a duniya da wuya ya tuba, sannan a lahira ba zai samu sassauci ba. To fa'idodin da malai kawo suna da dama, amma bari mu dakata akan waɗannan da makaranta bisa sawaba. Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya ba mu ladar wannan karatu, ya kammala muna Ramadana cikin aminci da alkhairi. Wallahi ban sani ba ko ni kaɗai ke je, ni gan nake kaman ba a yi watan ba, ganin sa nake kamar bai kai sati ba, yau kwana 25. So amma darasi ne, duk rayuwar mu haka take tafiya. Kawai yanzu muna iya ganewa ne duk muna yini da yunwa, muna yini da kishirwa, muna yawo cikin rana, ko ba haka ba? Amma duk rayuwar ba haka take tafiya. Wata ɗaya yana tafiya ne yanzu kamar ƙasa da sati, shekara tana tafiya kamar wata ɗaya. To kuma duk abin da aka ɗiban maka wucewa zai kamar walƙiya. Wannan darasi ne garin mu ji tsoron Allah, mu kyautata. Babu wani lokacin da muke da dama ta mu kyautata kamar yanzu. Kun ga waɗannan 'yan kwanukan guda huɗu ko biyar da suka rage mana, babu abin da ya kai albarkarsu. Sannan ba wanda adda tabbacin ya isko na baɗi. Saboda haka kada mu yi sakaci, mu yi ƙoƙari mu ci more su, mu yi ayyukan ibada, muna masu roƙon Allah ya karɓa mana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Baba, na so in yi wata magana, na ce a tuna min, ba a tuna min ba. Ina take? Ita ce wannan? Ban sani ba ko akwai lokaci. Akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi, ba ka rubuta cikakken bayani ba. Gobe dai insha Allah za mu ba ku bayanin shi. Mutumin Katsina ne, ya zo aiki a nan Sokoto, ya kuma yi rajista da kamfaninmu na Takaful, wanda wannan masallaci yake da shi. Takaful harka ce ta sadaka. Za mu ba ku bayani gobe insha Allah. Matarsa ta tura su da shekararsa 2 da rasuwa, ba mu sani ba. Kawai dai ya yanke, amma da yana biya, naira 1,000 yake biya a wata. To yanzu maganar da muke dai, mun tura ma iyalinsa na kuɗi naira 500,000 domin a yi ma 'ya'yansa sutura, kayan sallah da abinci. Kuma insha Allah bayan sallah Takaful zai ci gaba da kula da 'ya'yan wannan bawan Allah. Idan na tuna gobe zan zo muku da sauran bayani. Allah ya muna muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.